An ce girma ba adadin shekarun mutum ba ne ba, adadin abubuwan da suka sa hankalin mutum ya ƙara saituwa, tunaninsa ya ƙara kyau, mahangarsa game da rayuwa da tunaninsa ya ƙara faɗaɗa. To wannan shi ake cewa girma. Wato ba girman jiki ko girman shekaru ba kawai, a'a, girma a tunani. Daga cikin abubuwan da ke nuna cewa mutum yana girma a tunaninsa shine za a ga mutum ya zama an waye gari ba komai ke ɓata masa rai ba. Abubuwa da yawa idan suka faru bai yarda su yi tasiri a rayuwarsa ma balle su sa shi cikin wata damuwa. Yana da hanyoyinsa da yake bi wajen mu'amalantar al'amura da kuma ajiye komai a matsayin shi. Abu na biyu da ke nuna cewa mutum yana girma a tunaninsa shine wato ko da yaushe za ka samu mutum yana zaɓar farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa da kuma wato zamansa lafiya da mutane sama da a ce ya yi nasara cikin wani musu da yake da wani ko wata jayayya. A madadin a ce dole dole in ana wani musu ko wata jayayya sai ka tabbatar da cewa kai ne akan daidai. So wanda yake girma a tunaninsa yake wayewa, to za ka samu yakan tsaya da hikima, wani sa'in ya haƙura da yin nasara akan wannan jayayyar don ya tsare alaƙa da ke tsakaninsa da mutane ko kuma don ya tsare ma kansa farin ciki da wato kwanciyar hankalin zuciyarsa. Sannan daga cikin alamomin da ke nuna girma a tunani, za ka samu mutum yana yarda da kuskurensa ba tare da ya tsaya yana wani kwalle-kwalle ba da ƙoƙarin kawo wasu uzururruka. In ka yi kuskure, mutum kawai ya ce ya yi kuskure ba tare da wani girman kai ba, a yi haƙuri. Duk ɗan adam ajizi ne. So wannan alamar wayewa ne da kuma cewa mutum yana samun ci gaba a tunaninsa. Abu na huɗu da ke nuna mutum na girma a tunani shine za ka ga mutum kuma baya kwatanta rayuwarsa da rayuwar wasu. Ma'ana wane ya yi kaza dole sai na yi, tun da wane ya yi kaza ni ma sai na yi. To wannan duk wanda ya sa rayuwarsa a haka gaskiya zai yi ta wahala. Domin a rayuwa ka yi imani dole za ka fi wani kuma wani zai fi ka. To haka rayuwa take. Wayewa ita ce kawai abin da kake buƙata a rayuwarka, ka nemi kuɗi ka sayi wannan abun, ka yi amfani da shi. Abin da baka buƙata kar ka ɗora wa kanka gasa saboda wane ya sayi wannan abun, dole kai ma sai ka nuna karanka ya kai tsaiko ka saya. So wannan ba wayewa ba ne, ba kuma ci gaba ba ne a tunani. Sannan alama ce da ke nuna ci bayan tunani tattare da mutum. Sannan daga cikin alamomi, alama ta biyar wadda ke nuna girma a tunani shine mutum yana gane inda ya kamata ya yi magana da inda ya kamata ya shiru. Sannan mutum yana da fahimta mai kyau kan cewa shiru ɗin nan kansa ba gazawa ba ne a wasu lokuta, ya fi kalma dubu ƙarfi wajen mai da martani. Haka akwai martanin da shiru shine yake zama martani maimakon magana. To wannan idan mutum ya fahimci wannan, to shi ma yana daga cikin ci gaba a tunani da kuma wato wayewa. Sannan daga cikin alamar da ke nuna girma a tunani da wayewa shine mutum ya karɓi wata gaskiya guda ɗaya mai ɗaci cewa ba fa dukkan mutane ne za su karɓe ka ba ko kuma su so ka. Dole wasu za su zama ba su son ka, kuma haka rayuwa dama take, dole wani ya so ka wani ya ƙi ka. So kar wannan ya dame ka dan ka ga wani baya son ka, wannan is normal. Yauwa, amma ai akwai wani yana son ka. So wannan ba abin damuwa ba ne ba. Sannan kar dan ka je ka wani wuri an yi rejecting ɗinka ya dame ka, normal ne wannan. Dole za a karɓe ka a wani wuri, za a tunkuɗe ka a wani waje. So wanda yake da hikima shine zai so mai son shi kuma zai yi hulɗa da waɗanda suka damu da shi. Yauwa, sannan ba zai cusa kai duk inda ba a damu da shi ba ko ba a san ƙimarsa ba ko ba a son sa ba. Daga cikin abubuwan da ke nuna wayewa da girma a tunani shine mutum yakan jinkirta ɗan jin daɗi na ɗan lokaci saboda wani babban hadafi da yake da shi Ko wani babban manufa. Ai daga nan ne ma ake koya wa yaro yin asusu tun yana ƙarami, ya riƙa tara kuɗi da sauransu ko yawwa. Sannan kuma haka za ka ga mutum in kasuwanci yake, kullum yana da ɗabi'a ta ajiye wani adadin kuɗi don su taru ya yi wata buƙata. Kana kallo kana son kaza, kana son kaza, amma ba za ka iya sayan wannan abubuwan ba saboda kana da wata manufa babba. Za ka sayi fili, za ka yi gini, za ka yi aure, za ka gina gida da sauransu. To kaga wannan shine rashin girma a tunani ko ci baya a tunani, shine kawai mutum ya zama ɗan kawai Allah ba mu mu kashe, ba wani plan, ba wani tsari, ba wani tunanin gobe, 'ya'yan da ka haifa, a'a, rayuwarka, za ka yi aure me da sauransu, ba wani tsari. So wannan ci baya ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ko a duniya ai ga abubuwa nan masu daɗi Allah ya hana mu yi saboda muna son mu yi mashi da'a mu je mu shiga aljanna. Ka haƙura da wannan ɗan jin daɗin na ɗan lokaci don jin daɗi mai ɗorewa, kamar yadda Allah yake cewa walal akhiratu khairul laka min al-ula. Duniyan nan, wato afwan, wato ta biyun ita tafi, ko kuma ta ƙarshen ita tafi alkhairi bisa ga ta farko, ita ce duniya ta farko ɗin, ta ƙarshe kuma ita ce lahira. Ka gani? So wannan shine. Sannan daga cikin abubuwan da ke nuna wayewar tunani ga mutum shine zaka samu yawan sauraronsa ya fi yawan maganarsa. Ma'ana yana tsayawa ya saurara da kyau, amma kuma in ya tashi magana ba zai yi magana da yawa ba. Wannan ma wayewa ne da ci gaba a tunani. Sannan daga cikin abubuwan da ke nuna wayewar nan a tunani kuma da ci gaba da girma a tunani, akwai sauraro mai kyau. Alamar jahili shine kana fara magana daga ya ji kalma ɗaya biyu zai datse kai baka amsa. Wannan jahilci ne da wauta da rashin wayewa. Mai hankali yana tsayawa sai ya gama sauraron mai magana kafin ya ba da amsa. Saboda haka wanda yake iya tsayawa ya saurara ya fahimci me ake so a gaya mishi kafin ya ba da amsa, alaman girma a tunani da ci gaba. Sannan daga cikin alamomi manya da ke nuna girma a tunani da wayewa shine ka samu mutum baya hukunci akan mutane da maganganun bakinsu kawai, a'a, yana duba ayyukan da suke yi ne, da aikinsu yake musu hukunci. Mun gane ko? Shi yasa za ka ga hatta masu wa'azi da yawa, za ka ga wasu masu wa'azin magana 'yar kaɗan in sun yi, mutane suna ɗauka su yi aiki da ita aiki sosai. Saboda me? Wannan maganan kafin su yi ta, ayyukansu sun riga sun fassara wannan maganar da suke yi. Ayyukansu a zahiri yake yana fassara wannan abin da suke faɗi. Amma yayin da mai magana ya zama abin da yake faɗi ya saba abin da ake gani a aikace da abin da yake aikatawa, so wannan yana kashe gwiwar masu sauraron shi, ya zamana su samu sanyin gwiwa wajen yarda da abin da yake faɗi, tunda aikinsa ya nuna shi ma bai yarda da abin da yake faɗa ba. Sannan abu na ƙarshe da zan kawo a wannan zama wanda yake nuna mutum na girma a tunani shine mutum ya gane cewa babban nasara shine mutum ya yi nasara a kan kansa, a kan zuciyarsa, wajen tankwara ta ta yi abin da yake mai kyau, abin da ya dace. Ba wai ka riƙa yin nasara akan mutane ba. Na ci nasara akan wane, ai na fi ƙarfin wane akan kaza, ai wane na fi shi kaza. No, ka yi nasara akan zuciyarka, ya zama kana iya sarrafa ta, ka tankwara ta, ko da ta ce a yi abu marar kyau, Allah ya baka wannan damar da zaka iya juya ta ta yi abin da Allah yake so. Kamar yadda Allah yake cewa fa amma abin nan fa amma man tsaga wa athara hayata dunya fa inna jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji, ya hana ransa bin son zuciya, to wannan kaga aljanna ita ce wato matattararsa, ita ce makomarsa gobe kiyama. Allah sa ta zama makoma a gare mu baki ɗaya. Zan takaita a nan. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure ko na ƙarancin ilimi Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.